أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النيران. أآذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake dawowa bayan hutun azumi da hutun sallah ƙarama na wannan shekara ta shekarar musulunci, yau shekara 1447. Muna a 16 ga watan Shawwal na wannan shekara, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 April kenan, miladiya shekara ta 2026. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah wanda ya nuna muna dawowa mu bayan dogon zango. A godiya ta tabbata ga Allah farko da tsakiya da ƙarshe da kowane lokaci. Yawwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Nailul Autar min Asrari Muntaqal Akhbar na malamin nan Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda littafi ne na sharhi na Muntaqal Akhbar na Abul Barakat Abdussalam Ibn Taymiya Al-Majd, kakan Sheikh al-Islam Ahmad bin Abdul Halim Al-Harrani Ibn Taymiya, wanda littafi ne na fiƙihu, kuma ya bi salon sauran littafai na fiƙihu na ɓangaren babubbukansu, musamman littafan fiƙihu waɗanda kutubul fiqh al-hadithiyya kamar da ake kiransu na fiƙihu, amma waɗanda suke tafiya da hadisi, ba gondaren tsuran magana wadda aka tatso ta ga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka a hadisul ahkam, kamar da malamai suke bi waɗannan abwabu tahara, abwabu almiyah, abwabu an-najasa, tatahirin najasa, abwabi ahkamut takhalli, duka haka malam ya bi. To mun gani duka da sauran hukunce-hukunce wanda suke ƙarƙashin wannan babin. Sai muka zo a babi na uku, a shi ma muka ji hukunce-hukuncen da yake a cikin shi, ahkamut takhalli, ko ba haka ba? To a wannan babi na shi ahkamut takhalli, a mun ji babubuka wanda muna babi na 10, ina ganin na 15 ne za mu shiga ko? Ehen, kafin shi mun yi a abwabul awani ko? Ehen, to sai wannan na huɗu, ahkamut takhalli.
To a wannan ne muke babi na ɗaya, na biyu, na har zuwa na 11, inda muka tsaya karatunmu, last karatunmu shine ƙarshen wannan babi, kwanan wata 19 ga watan 2, yau kusan wata 2 kenan ko? Babi na 11 wanda malam ya kira da babun nahyi anil istijmari biduni thalathati ahjar. To mun ji babi wanda ke hani na a yi tsarki da abin da bai kai dutse uku ba. Mun ji tattaunawan malamai da abin da kuma aka rajjaha ƙarƙashin wannan babi. To insha Allah yau da ikon Allah za mu tashi babi na 12. Malam ya ce, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. الباب الثاني عشر، باب في إلحاق ما كان في معنى الأحجار بها. عن خزيمة بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن الاستطابة فقال: بثلاثة أحجار ليس فيها رجيع. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه. Wannan hadisi wanda Al-Majd ibn Taymiyyah ya buɗe wannan babi da shi, babi na 12, wanda ya kira da cewa wai babi wanda ake riskar da abin da yake akan ma'anar duwatsu da duwatsu. Ma'ana, ba can babi na 11 an ce an tsarki na hoge, ana tsarki na hoge ko, har muka ji cewa an yi hani daga abin da bai kai dutse uku ba. To shin wai wannan tsarkin na hoge dole ne sai dutse, sai duwatsu, ko abin da ya tsaya a matsayin dutse ana iya amfani da shi? Kamar me, 'yan uwa? Kamar tissue, toilet paper, kara, da duk wani abu wanda ke tsarkakewa. Ko kuma a'a, dutsen nan kawai ake faɗa, ake dole sai an yi amfani da dutsen nan specifically? To shine malam yake son ya mu tattauna a cikin wannan babi. Babu babi mai magana fi ilhaƙi, ga riskar da, waton attaching shine da turanci, ma kana fi ma'anar ahjari biha, abinda yana ɗaukan ma'anar duwatsu, a riskar da shi, shi me da duwatsun, waton a yi tsarki da shi idan babu dutsen, ko kuma ko ga dutsen ka yi amfani da wani. Wannan idan kuka duba shi yana nufin shin al-maqsudu al-ahjaru bi ainiha ko al-maqsudu at-tathir? Al-maqsudu at-tathir. Shin da ash-shari'ul hakim yayi umarni tsarki na hoge za a yi amfani da duwatsu, shin maƙasudin mai shari'a duwatsun nan ake nuhi specifically da ainihin su, ko kuma abin da ake buƙata tsarkaka wuri? To in dai duwatsu ash-shari'ul hakim yake nufi, to lallai baya halatta a juya ma duwatsun nan, lallai dole duwatsun nan za a yi amfani da su. Amma in ash-shari'ul hakim ba yana nufin duwatsu da ainihin su ba, ashe duk wani abu wanda ke tsayuwa ya yi aikin duwatsu ɗin za a yi amfani da shi. Kun gane ko jama'a? Mu fahimci wannan dan shi ne a ko da yaushe malamai idan aka ba da hukunci suna duba illatul hukum, illa ta hukunci, meye dalili, dan shi ne ake ƙiyasi. Ƙiyasi ana duba shin meye illa da ta sa shari'a ta ce haka. To in akwai wannan illa, ƙila shari'a ta hana kaza, in akwai irin wannan illa ga wani abu, ko da mai shari'a, shari'a bata ce wancan abun haramun ne ba, sai a ce to ai dalilin da ya saka shari'a ta hana kaza saboda kaza, to wannan dalili kuma akwai shi ga wannan. Misali, babu inda shari'a ta ce kada a sha wiwi ko a sha totolin. Kun gane? Amma shari'ul hakim, Allah da manzon shi sun hana shan giya. Saboda mi? Saboda Giya tana bugassuwa. Don haka illa ta haramta giya shine bugassuwa. To don haka duk da cewa babu nasi ƙarara da ya hana shan wiwi, babu nasi ƙarara da ya hana shan totolin, don haka wannan illa ta bugassuwa an same ta a cikin me? A cikin wiwi da giya. Don haka sai mu ɗauko ƙa'ida ta shari'a, alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa adaman. Hukunci yana tafiya tare da illa te. Duk lokacin da aka samu wannan illa, to wannan hukuncin na nan. In babu wannan illa, babu ta. Don haka yanzu sai mu ce yanzu an samu wannan illa a wiwi, an same ta a me, a totolin da sauran abubuwa substance masu bagarsuwa. To sai mu ce to Maltina, malt. Kun gane? Lalle shari'a babu inda ta yi hani akan shan malt. To amma malt ɗin nan, kai da kace ba za a sha malt ba saboda mi? Sai kace a'a, saboda ta yi kama da giya. Sai mu ce illar da take a cikin giya akwai ta cikin malt? Sai ka ce wace illa? Sai mu ce bugarsuwa. Duk wanda ya sha malt tana bugar da shi? Sai ka ce a'a. Sai mu ce to babu, saboda alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa adam. Mun gane ko jama'a ko? Wannan shine. To don haka yanzu idan muka koma mababin da malam ya kafa wannan hujja da shi, ya ce riskar da duwatsu su zama wani duwatsu irin tishu su yi aikin duwatsu saboda mi? Sai mu ce shari'a lalle bata kawo cewa kana iya amfani da tishu ba, shari'a bata ce za ka yi amfani da kara ba, babu nasi ƙarara. Amma wai me yasa aka ce idan mutum zai tsarkin hoge ya nemi dutse? Saboda dutse yana tsarkakewa, saboda dutse a wancan lokaci shine most abin nan available. Yanzu an samu wani abu wanda ake ce ma toilet paper. In ma bai yi dutse sauƙin mu'amala ba da tsarkakewa, to bai zama aƙalla min dutse. Don haka illa abin da ake buƙata ga dutse shine tsarkake wajen najasa. To wannan illa an same ta ga kishu, an same ta ga kara, an same ta ga abin nan, ga tsumma. Don haka ya halatta ka yi amfani da wannan ko baka samu dutse ba, kuma ka je ka ci gaba da ibadarka, ibadarka ta yi. Kun gane ko jama'a? Wannan shine mala yake son ya faɗa mana. Shin ana iya amfani da wasu abu wanda ba dutse ba, duk da cewa nassi ƙarara abin da ya ce mi dutse shine malam. To hadisi na 107 tun farkon fara littafin nan, babi na 33 muke a nan. In ka haɗa abwabul ula da asaniya da asalisa da arabi'a muke, to babi na 33 muke, hadisi na 107. Yace daga Khuzaima bin Thabitin, sahabin nan Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da kama ruwa, game da kama ruwa. Nan idan Bahaushe ya ce kama ruwa, yana nufin tsarki kawai, sawa'an da ruwa kai ko ba da ruwa kai ba, tsarkake wuri. Wata kinaya ce ta malam Bahaushe. Kun gane ko jama'a ko? Da Bahaushe ya ce ya je ya yi bayan gari, kun gane ko? Ai ba dole sai ya je bayan gari, in ya je ma bayan ɗaki ya yi, ko ba haka ba? Ko in ya je toilet, akwai toilet cikin ɗakin shi ya yi ba, kun gane? Kawai kinaya ce. To da aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ce bi thalathati ahjar, ayi da dutse uku. Mun karanta wannan wani tsarfi na wannan hadisi a babin da ya gabata. Laysa fi haraje, amma cikin wannan duwatsu guda uku ɗin nan kada a yi amfani da kashi, busasshen kashi kada a yi amfani da shi, dan ko da ya bushe najasa ne. To jama'a, to Allah, me kuka fahimta ga wannan? Impliedly, a kaikaice, wannan hadisi yana nuna muna in har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi amfani da dutse uku, cikin dutse uku ɗin kada a yi amfani da kashi. Mafhumul mukhalafa, kun gane ko? Yana nufin in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amfani da dutse uku, ya cikin abubuwan da za a yi amfani da su duk gaba ɗaya na duniya, Annabi ya ce kashi kawai ya cire.
Ma'ana dutse uku da suke available ai amfani da su, amma duk abin da za ku iya amfani da shi za ku iya amfani da shi. Abin da kawai ni togace muku shine kashi, dan shi yake buƙata. Da akwai wani wanda ba kashin ba sai a faɗe shi. Kun gane? Har wa yau da shari'ul Hakim yana nufin al'ahjaru, duwatsu bi ainiha su ake nufi, da ya ce bi salasati ahjarin duna gairiha. Amma annabi bai ce haka ba, bai ce da dutse uku banda wasunsu ba, amma ya ce dutse uku wannan da kuka sani. Kun gane ko? To wannan ya ce laisa fi haraji, cikin duwatsun ka a sa kashi. To tunda annabi ya togace kashi, duk abin da zai iya tsaya matsayin dutse za a yi amfani da shi. Tissue, toilet paper, tsumma, kara, toto, gashi nan dai, kun gane ko? Wai shi ne ma'anar da mala yake son ka gane. Dan shi ne fiƙo yana da amfani. Kada ka yi tsaye ka ce sai an kawo kaza nassi, lalle ka ba kanka aiki. Akwai ƙa'idodi da malamai suke fitarwa domin su fitar da hukunci, to wannan yana ciki. Akwai mafahim. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Kada ko kusa ko tirka ka ce ma iyayenka, amma ba a ce kada ka zage su ba, ba a ce kada ka dake su ba. Kun ga babu nasi nan a cikin Alkur'ani ko? To yanzu me yasa Allah ya faɗi wannan? Ana nuhin aƙalla cutatarwa kada ka wa iyayenka. In har shari'ul Hakim ya hana ka da cutatar da iyayenka akan ɗan abu kaɗan, wa min babi aula abin da ya fi shi na zagin su da gulmarsu da dukarsu kada ka yi. Kuma wannan hikima ce ta Allah fa. Da Allah ya ce wala tadribuhuma, to kenan wani zai ce ai to abin da yake karkashi wanda bai kai duka ba, to sai aka faɗa ma minimum ma, balle ma maximum. Shine hikima. Alƙur'ani mai hikima ne. To wannan dai hadisi Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad nashi, a abin nan juz'i na 5 shafi na 213. Shi ma Abu Dawud ya kawo shi a cikin Sunan nashi. Ibn Majah shi ma ya kawo wannan hadisi. Kai kan hadisi ne ingantacce gangariya. Don haka idan hadisi ya inganta ba abin da rage sai aiki da shi. Shine a yi amfani da duwatsu uku. Mun ji fiƙihun da yake ciki, a kada a saka abin nan kashi. To jama'a, har wa yau akwai wata mafhumul mukhalafa da ba mu ambata nan ba. Na annabi ya ce ban da kashi. Kun ga kashi ambata ko? To wani zai ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce da wani abu mai najasa ba. Sai ko na sai mu dawo da mafhumul mukhalafa. Dalilin me annabi ya ce ban da kashi? Saboda kashi najasa ne. To in ka fahimci wannan ita ce illar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, ashe duk wani abu wanda ya tsayu matsayin kashi wanda yake najasa, shi ma ba za a yi amfani da shi a yi tsarki da shi ba. Saboda fa shi mai wannan ita ce hikima ta magana. Ba wai hikima ta magana kai ta zana kaza ba. In kai kan duniya alƙur'ani an ka ce komai sai an saka a cikin alƙur'ani, alƙur'ani mahiya kodin yake. Kun gane ko? Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah duk cinikin duniya gaba ɗaya ya halatta su. Shine wa ahallallahu al-bai'a. Duk abin da yake ciniki na duniya Allah ya halatta shi. Amma ga Allah ya ce banda ciniki wanda akwai alaƙa ta riba a ciki. Hadisi ya zo muna da cewa ƙari akan wannan cikin abubuwan da aka haramta, banda cinikin ƙwaruwa, banda cinikin kaza, banda cinikin kaza. To ashe yanzu based on wannan aya abin da zaka iya fahimta shine duk komi na duk ciniki na duniya Allah ya halatta shi, banda abin da Qur'ani ya ambata shine riba, sai abin da hadisai suka zo da shi. Don haka yanzu idan aka kawo wani ciniki, abin da kawai zaka aza shi ga ma'auni. An kawo wani sabon ciniki wanda can da ba a san shi ba, a za shi ga ma'auni, shin akwai riba ciki? Babu, je ka yi. Akwai ƙwaruwa ciki? Babu.
Akwai garar ciki? Babu, je ka yi, halat ne. Don haka shari'a Shabul Hakim bai ce maka da cinikin kaza da cinikin kaza da cinikin kaza halal ne. A'a, in aka ce haka nan Alƙur'ani babu mai iya ɗoka ti, babu ma mai iya harda da an cika shi da abin nan. Alƙur'ani hikima take ciki. Kun gane? Duk matan duniya Allah ya gaya mana haramun ne. Mun gane ko? Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Duk matan duniya haramun ne gare ka, sai nau'in mata biyu wanda legally and legitimately, a halacce kan me ka aure su, sai kuma me wadda take matsayin baiwa. Kun ga yadda Alƙur'ani ke kodin ko? To wannan kenan. To haka al'amari yake. To don haka ko wannan hadisin haka abin da ya zo da shi ne. To yanzu mun ji wannan hadisi na ɗaya na Huzaima bin Thabit. Mu je hadisi na biyu. Mala ya ce, wa an Salmana qala amarana, ya'ani annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ألا نكتفي بدون ثلاثة أحجار ليس فيها رجيع ولا عظم. رواه أحمد وابن ماجه. Wannan hadisi na Salman al-Farisi, wannan gwarzo ɗin nan mutumin Farisa. Mun ji hadisin da ya gabata a babi na 11. Kiristoci sun ka tambayi annabi, suke ce ma Salmanu al-Farisi, kai kukan annabin ku komai ya gaya muku, kai hadda kama ruwa ya gaya muku yadda za a yi. Sai Salmanul Farisi ya ce ajal, wallahi haka magana take. Sai Salmanul Farisi ya ci gaba da gaya musu, ce ma Salman suka yi, allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-khara'a, hatta al-khara'a. Faqala Salman, Salman ya ce ajal, nahana an nastaqbila al-qibla bi gha'idin aw bi bawl, wa an nastanjiya bil yamini, wa an yastanjiya ahaduna bi aqalla min thalathati ahjarin, aw an nastanjiya bi raji'in aw bi azmin. Wannan shine tsarf na wannan hadisi, duk da cewa ya zo da ruwayoyi daban-daban. To wannan tsarf ne na wancan hadisi, hadisin Salman da aka tambaya. To nan sai malam ya yanke hadisin, sai ya kawo mana mahallin shahid da yake son ya faɗa mana. Dama ya faɗi a hadisin, sai ya ce nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu Allah na tafiya biduni salasati ahjarin, in za mu kama ruwa kada mu tsaya ga abin da bai kai dutse uku ba. Sannan waɗannan duwatsun uku da za mu amfani da su, kada mu saka cikinsu, kada mu saka busasshen kashi, kada mu sanya abin nan ƙashi. Can ya gaya muna dalilin kashi shine mai saboda najasa. Shi kuma ƙashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abincin ƴan uwanku ne aljannu. Don haka nan mun fahimci ma'ana biyu: duk abin da yake da najasa ba a tsarki da shi, duk abin da yake ga ma'ana ta abinci, saboda alfarma abinci ba za a yi amfani da shi. Don haka ɗan abin nan sauran masa wanda ya bushe, masa jama'a waina wadda ta bushe, ka ce ai ba a ce ta bushe, ka ɗauke ta ka yi tsarki da ita, haramun ne, ba a yi. Biredi, busasshen biredi ka yi tsarki da shi, babu. Saboda me? Li hurmati tu'uma, kamar da suke cewa, saboda abin nan alfarmar zaman shi abinci. Abinci yana da daraja. Haka jama'a, yana da kyau ƙwaran gaske yaranmu mu nuna musu daraja ta abinci. Wasa da abinci saboda an gane shi gashi nan masha, sai ka gani yana ta wucewa makwarara. Abin da aka gama a ba mai aiki ta wanke, abinci yana ta abin nan yana fitowa. Waɗanda suke cikin talauci suna wucewa suna gani. Kuma ko babu komai Allah ya hana almubazzaranci. Wannan abincin da yaranka suka rage wanda ake zuba su a makwarara, wannan abincin da za a busar da shi a kai ma mutanen ƙauye suna so.
Ko ba haka ba, suna so. Haka akwai almajirai, don haka abinci alfarma gare shi. Ya kamata mu kula da wannan, musamman mutanen birni. To nan mun ji dalilin da yasa cewa kada a yi amfani da ƙashi, aka ce saboda alfarmar zaman shi abinci. Duk da Abu Hanifa yana ganin ba zaman shi abinci ba kawai, akwai ƙari. Shi ne ce akwai lazuja, wato wai ƙashi bai iya share najasa, kamar yana da santsi, kamar mutum ya amfani da gilas, da yake shi gilas kun gani a ƙone, ko ka ce wata roba wadda ba za ta iya kwashe wannan najasa ba. To amma dai majority na malamai abin da suka tafi dalili shine gashi nan ƙarara wanda hadisi ya ambata cewa saboda abincin aljannu ne. To kaga abin da yake na abin nan sawa abu mai rai bai kamata ka sa mashi najasa ba ka lalata shi. Wannan sai ya kawo magana ba wai aljannu ba, dabbobi ma abin da za su ci abincinsu, kila ka zo ka saka wani abu wanda ba za su iya ci ba, kuma ko da za su ci, za su ci ba daɗi. Yanzu jama'a, kila cikin abincin dabbobi karmami, wannan kara, ka zo ka saka kila fetur ko baƙin mai, kaga wani zai wata dabba za ta iya daura yanzu tana jin yunwa ta ci, amma ka wahalshe ta, ka cutatar da ita. Ashe bai kamata ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sanya rahama duk wani abu mai anta, wannan hanta akwai rahama ciki, ma'ana duk wani abu mai rai ya kamata ka tausaya mashi. Tun daga kuɗafi ake cewa ƙudan cizo, tun daga aƙalla atom wadda ta fi kowace dabba zama ƙarama har zuwa ga babbar dabba, bai kamata ka cutatar da ita ba da kowane nau'i na cutatarwa. To wannan hadisi na Salman ko shi ingantacce ne kamar da muka gani, wanda Imam Muslim ma ya kawo shi a cikin sahih nashi, hadisi mai lamba ta 262. Imam Tirmidhi ya kawo shi a hadisi mai lamba ta 16. Imam Nasa'i hadisi mai lamba ta 41 da ta 49. Abu Dawud hadisi mai lamba ta 7. Kai ka hadisi ne gangare, hadisi ingantacce wannan hadisin Salman. Kun gane ko jama'a? To yanzu mun ji hadisan nan dukkan su ingantattu ne, amma duk da haka malam zai ba da amana ta ilimi ya gaya muna waɗanda suka kawo shi da kuma magana akan rijal ɗin shi. Malam ya ce alhadisul awwalu rijalu isnadihi thiqatun, fa innahu akhrajahu Abu Dawud an shaykhihi Abdullah ibn Muhammad an-Nufaili an Abi Muawiya an Hisham bin Urwa عن عمرو بن خزيمة عن عمار بن عمارة بن خزيمة عن خزيمة بن ثابت. Yace wannan hadisi hadisi ne wanda a ruwat ɗin shi wanda suka rawaito shi dukkan su ruwat ne waton siƙa, sun kai makwara wajen yadda da karɓa hadisinsu, don haka la gubara alaihim. Shine ya kawo sunayensu. Abu Dawud ya fitar da shi direct daga malamin shi a Abdullahi ibn Muhammad ibn Nufaili. Ga wata ruwaya ina ganin kamar an sanya Muhammad ibn Abdullah, ko tako Abdullahi ibn Muhammad ne ko Muhammad ibn Abdullah? Eh, Muhammad ibn Abdullah, Abdullah ibn Muhammad, to shine daidai. Amma a wasu nusakh suna rubuta Muhammad ibn Abdullah, inqilabi ne aka yi. Daidai shine abin da ya tabbatar a littafin. To kai ka hadisi na ɗaya, to sai mu je hadisi na biyu. Malai ce wal hadithu thani huwa aidan fi sahih Muslim, wa qad aradat al-Hanafiyya hadha al-hadith الدال على وجوب الثلاث بحديث ابن مسعود الذي سيأتي، وفيه فأخذ الحجرين وألقى الروثة. قال الطهاوي هو دليل على أن عدد الأحجار ليس بشرط، لأنه قعد للغائط في مكان ليس فيه أحجار لقوله ناولني، فلما ألقى الروثة دل على أن الاستنجاء بالحجرين يجزئ، إذ لو لم يكن ذلك لقال ابقني ثالثا، ورده الحافظ. ما لا يتشي تو hadisi na biyu shi ma hadisi ne ingantacce, dan ƙare da ƙarau dai Imam Muslim ya kawo shi cikin sahih nashi, kamar da muka ce, hadisi mai lamba ta 262. To don haka malam bai ma kawo sauran littafan ashabu sunan da suka kawo shi ba, don babu ma buƙata, sai dai don ƙarin ilimi. Ya ce mu tafi gaba. Magana ita ce ta ilimi. Ya ce mazhaba Hanafiya, kun gane, ya ce sun saba ma wannan hadisi, amma ba wai kawai sun saba ba ƙarara, saboda akwai hadisin da ya zo na Abdullahi ibn Mas'ud, shi suka yi aiki da shi, sai suka aje wannan. Mai hadisin Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, wanda zai zo gaba, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aika sahabin shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi wajen biyan buƙata, ya ce mai ka samo min duwatsu guda uku. Sai ya ce sai ni samu dutse biyu da kashin dabba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya anshi dutse biyu, ya yi jifa da kashi. A Tahawi, Imamu Tahawi a cikin littafin shi Sharhu Ma'anil Athar yake cewa wannan hadisi na Ibn Mas'ud ƙarara yana nuna akan cewa duwatsu na cewa dole sai dutse uku ba dalili ba ne, dan Annabi ya karɓi biyu. Sannan da ya karɓi biyu ya jifa da wancan kashin, bai ce mai a cikin hadisin babu magana ta cewa Annabi ya ce je ka samu na uku. Da wajibi ne a nemi na uku, dole sai uku, da ya ce je ka samu na uku. Kun ji wannan magana? Don haka sai nuna yin tsarki da dutse biyu ya halatta. Kun gane inda ya fitar da wannan hukunci ko akan wannan hadisin Abdullahi bin Mas'ud ko? To amma Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya yi raddin wannan magana ta Imam Tahawi wadda ya kawo cikin Sharh Ma'anil Athar. Mi Imam Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa? Wa qala qad rawa Ahmadu fihi hadhihi ziyada bi isnadin rijaluhu thiqatun, qala fi akhirih fa alqa ar-rawtha wa qala innaha riksun i'tini bi hajar. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce a'a, ku dai ba ku gani wannan ruwaya ba, amma akwai ruwaya ingantatta wadda Imamu Ahmad ma ya kawo ta a cikin abin nan nashi, Musnad nashi, juz'i na 6, shafi na 146. Akwai ƙari a wannan ruwaya wadda rijal ɗinta su ma thiqat ne. A ƙarshen wannan ruwaya abin da aka ce Annabi ya ce da ya yi dutse ya yi jifa da wannan kashin, sai ya ce mashi wannan kashin najasa ne, zoman da ka zo da me, da wani dutse. Lalle ga waccan ruwaya ta Muslim babu, amma ga wannan ruwaya mina ne wannan ƙari ɗin, akwai wannan ƙari na ya jifa, har ma yake cewa najasa ce, ya ce zo min da dutse. To kun ga nan ku in ba ku ga wannan ruwaya ba, gashi an kawo muku. Sai mu yi amfani da wata ƙa'ida ta shari'a: man alima hujjatun ala man lam ya'lam. Duk wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba. Kai in baka sani ba, kakka ce babu. Wanda ya ce akwai, abin da kawai muke son mu tabbata ce wannan da ya akwai lalle ɗin akwai, ba ƙarya ce yayi ba. In ya inganta shi kenan. Amma kai baka cewa a'a, duk abin da baka sani ba babu. To yanzu in muka yi amfani da wannan hujja, za mu aje abin nan ra'ayin Hanafiya wanda Imamu Tahawi ya kawo fi Ma'anil Athar, sai mu ɗauki wannan hadisi, sai dai kashi wannan annahu mujarrad ihtimalin wa hadisu Salman nassun fi adamin liktisari ala ma dunaha. Thumma hadisu Salman qawlun wa hadisu Ibn Mas'ud fi'lun, wa idza ta'arada qaddima al-qawl. Intaha. Kuna jin wannan usul da mala yake amfani da su? Mala ya ce a nan duk da cewa babu ambaton ƙarara ihtimal a nan, Me ihtimal? Ihtimali na cewa in har dutse uku wajibi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ce nan kuma ƙari hadisin Salman al-Farisi nassi ne ƙarara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi amfani da abin da bai kai dutse uku ba. Nassi ne me ƙarara, ba Annabi ya ce, Annabi ya yi hani da a yi amfani da abin da bai kai dutse uku ba. Wannan ba nassi ne ƙarara ba? Su kuma wancan ihtimali ne. Fala ihtimala ma'an nas. In dai ga nassi ƙarara, ba za ka ɗauko probability kai amfani da shi ba. Kun gane? To mene nassi ƙarara? Annabi ya ce kada a yi amfani da dutse uku, a abin da bai kai dutse uku ba. Shi kuma hadisin Ibn Mas'udi fahimta su ne cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya dutse jifa da dutse na uku da kashi, bai ce a kawo na uku ba. Amma ihtimal ne. Ihtimal shi kuma akwai yiwuwar probability da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jifa da uku ɗin nan, akwai ihtimali cewa ya ce a kawo mai na uku, duk da cewa ba a kawo shi cikin hadisin can ba da kuke magana, bal ma ga wani hadisi ya kawo. Akwai ihtimalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wani dutse a round, haka ne? Akwai ihtimali Annabi ya yi amfani da gefen dutse na biyu. Kun gane? To in har akwai wannan ihtimali, muna da wata ƙa'ida a shari'a: wannasu idza tatarraqa ilayhi al-ihtimalu saqata anhu al-istidlal. Duk nasi ya zo in akwai probability akan shi, shi kuma saqata anhu al-ihtimal. Za su iya cewa haka ko? Kun gane wannan? In akwai probability ko kaza ko kaza, to ga shari'a ba a amfani da shi sai an samu wani abrogation wanda zai ƙarfafa wannan magana. To nan tun da hadisin Salman shine nassi karara, hadisin Ibn Mas'ud shine me? Ihtimal. Wanda ake amfani da shi, probability ko nassi? Nassi. Kun ji na ɗaya. Sannan na biyu, ƙa'ida shine idan sunna ƙauliya da sunna fi'iliya aka samu sun ci karo, wace ake ƙaddamar suwa? Fi'iliya. Annabi ya yi kaza, Annabi ya ce a yi kaza. Saboda mi? Saboda umarnin Annabi wanda ya ce a yi wannan hukunci ne na jama'a ne gaba ɗaya. Amma abin da Annabi ya yana yi wa khasun gare shi. Annabi ya yi umarni da mata, auren mata nawa? Maximum mata nawa? Hudu. Amma Annabi sunna shi fi'iliya me ta tabbatar? Ya auri mata fiye da. To don haka yanzu sai ka ce akwai cin karo, sai mu ce ko kusa. Ana ƙaddamar da sunna ƙauliya akan sunna fi'iliya. To don haka hadisin Salmanu sunna ce ƙauliya, hadisin Ibn Mas'ud sunna ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarare ce kada ku yi amfani da abin da bai kai dutse uku ba. Hadisin Ibn Mas'udin aiki ne suka gani cewa akwai yiwuwa Annabi ya yi amfani da abin da bai kai dutse uku ba. To a nan wani za mu ƙaddamar suwa? Wanda Annabi ya yi umarni. Muna tare? Ta kun ga yadda malamai ke hitar da hukunci ko? Wa aidan, kuma ƙari, fi sa'ir al-ahadith an-nassa ala wujubi thalath ziyadatun yajibu al-masir ilaiha ma adami munafatiha bil ittifaqi. Yace kuma ƙari, abin da zai ƙara ma wannan hadisi na Salmanu ƙarfi shine akwai wasu hadisai waɗanda ba a kawo nan ba, waɗanda suka nassanta wajibcin amfani da uku, dutse uku. To waɗannan dole mu koma ma wannan hadisi. Kuma kada ku manta, hadisi idan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, har ya kai tawatur. Shi kuma wannan guda ne kawai bai kai martabatu tawatur ba, ko da ƙarfin hujja wanda yake ala martabatu tawatur ya wanda bai kai tawatur ba. Shine malam yake son ya faɗa a kaikaici.
Walam taqa huna munafiyatan, don haka duk wannan hadisan da suka zo ba su kore wancan ba, wancan ziyada. Fal akhadhu biha mutahattim, don haka riƙon shi ya zama wajibi, shine hatim, mutahattim, babu buɗewa. Wa qad taqaddama al kalamu ala al hadithaini fi mawadi'a fi hadha al kitab fala nu'idu. Don haka fiqhun hadisan nan guda biyu, da hadisin Salman da hadisin na farko, dukkan su Khuzaima bin Thabit, dukkan su mun karanta su can baya kuma mun ji fiqhun su. Malace babu buƙata sai mun sake repetition. Kun gane? To nan maganar a Imamu Shaukani ta ƙare. To qala al-musannifu al-Majd Abul Barakat Abdussalam Ibn Taymiyya ke magana yanzu, ya ce qala al-musannifu, mai magana, mai wanda ya wallafa littafin nan yana magana, ya ce rahimahullahu, Allah ji kanshi da rahama, walaula annahu arada al-hajara wa ma kana nahawhu fil inqa'i lam yakun lil istisna'i al-azmi wa rawth ma'ana. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin magana da muka yi farko, ainihin haƙiƙani dutse yake nufi, ba a iya amfani wajen kama ruwa in dai za ka yi tsarkin hoge abin da ba dutse ba, da haka Annabi yake nufi, to da kenan meye ma'anar da Annabi ya ce ban da kashi, ban da dutse? Kun gane? Da ba nan kaɗai Annabi zai tsaya ba, da zai ce ban da kashi, ban da dutse, ban da kara, ban da kaza, ban da kaza, dutse kawai za a amfani da shi. Amma Annabi abu biyu kawai ya me ya fitar. Shi ya nuna kenan abin da ma ba dutse ba za a iya amfani da shi, matuƙar ba kashi ba ne saboda najasar shi, matuƙar ba ƙashi ba ne saboda alfarmar zaman shi abinci. Wala hasuna ta'lilun nahyi anhuma bi kaunihima min ta'amil jinn. Kuma da abin da Annabi ya nuna dalilin da yasa ba amfani da ƙashi saboda abincin aljannu ne, da babu ma'anar faɗin wannan. To amma Annabi ya nuna maka cewa ba za a yi amfani da dutse ba, ba za a yi amfani da abin nan ba, ba za a yi amfani da ƙashi ba saboda abincin dabbo abin nan aljannu ne, ba za a yi da kashi ba saboda najasa shi. Sai ya nuna kenan abin da ba najasa ba, abin da ba abinci ba, ana iya amfani da shi wajen kama ruwa. Wa qad sahha anhu at-ta'lil bi zalika. Don haka illan da Annabi ya kawo ta biyu din, ta kashi na cewa najasa ne, da na ƙashi na cewa abinci ne, wannan illar da Annabi ya kawo, hadisin da ya kawo, wannan hadisi ne ingantacce. Mala ya ce wa hadhal kalamu huwa wajhu tarjumatil babi bi tilka tarjuma wa huwa hasan. Wannan magana Imamu Shaukani sai ya wafaƙa ma Almajid Ibn Taymiyya, ya ce wannan ma'anar da Almajid ya kawo ta wannan babi, ya ce ta yi daidai. Shi ma ya wafaƙa mata ta cewa me wannan babin da ya samu suna cewa ana iya amfani da abin da ma ba dutse ba, duk da cewa nassin shari'a dutse ya ce, ana iya amfani da abin da ba dutse ba matuƙar ba abinci ba ne, matuƙar ba najasa ba ne. Mun fahimci wannan? To yana ganin nan ya kamata mu dakata, da yake lokaci ya ƙarato. A fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.